Shin ka san abubuwan da suke sakawa idan kai posting a Facebook, post ɗinka mutane ba sa kalla da yawa ko kuma baya yaɗuwa ga mutane da yawa? Akwai abubuwa da yawa da ya kamata a ce ka saka wannan post ɗin naka kafin ka ga post ɗinka ya yaɗu ga mutane da yawa, kuma sannan ka samu ƙarin mabiya bisa ga wannan post ɗin, ka samu comment, ka samu like. Mutane da sau tari mutane da yawa suna yin posting a Facebook ba tare da sun yi wannan tunanin ba, kuma ba tare da sun yi wannan lissafin ba. Yau ɗan uwa, idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin, kar ka manta ka danna mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkan shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kar ka manta ka danna alamar like idan bidiyon ya burge ka. Yau ɗan uwa, matakan da ya kamata ka bi wajen yin posting a Facebook. Yanzu misali kana da Facebook, kana yin posting a ciki, a ce a kullum kana yin posting, a ce a sati ɗaya kana yin posting sau bakwai, ya kamata a ce a kullum dai za ka tashi ka yi posting, a kullum za ka tashi ka yi posting. To wannan abu ne wanda zai ɗaga account ɗinka, zai saka ka riƙa samun mabiya. Kuma sai ka koma ya ake yin posting ɗin. Shin idan ka tashi zuwa Facebook kawai posting kake yi, kawai zuwa kake ka ɗora hoto ko ka ɗora wani rubutun ba tare da ka saka masa wannan hashtag ɗin nan da kake gani idan kana uploading ɗin bidiyo a TikTok za ka gani ana saka irin wannan hashtag ɗin? To kai ma shi ma fa yana da nashi. Shin kana saka masa ko kuma ba ka saka masa? In dai ba ka saka masa, to ya kamata a ce kana saka masa, kuma sannan ka riƙa sanin a irin lokacin da ya dace a ce kana yin posting. Domin akwai lokacin da ya dace a ce kana yin posting, akwai lokacin da ya dace a ce ba ka yi posting, akwai lokacin da mutane suka fi hawa, akwai lokacin da mabiyanka suka fi hawa a kan YouTube ɗin, ya kamata kan Facebook ɗin, ya kamata a ce kafin ka yi posting ka kula da wannan lokacin, ka kula da lokacin. Kuma yadda za ka gano wannan lokacin shine, ban san dai wata hanya ba ko ta hanyar analysis da dai sauransu, amma dai zan gaya maka wata hanya da ya kamata a ce ka bi kafin posting ɗinka ya yaɗu zuwa ga mutane. Idan ka dama kuma za ka iya yin boosting ɗinsa, ka taɓa masa booster, kamar in ce idan ka saka shi a feji haka, a fejin ka za ka iya saka masa wannan booster ɗin. Idan ka saka masa wannan booster ɗin, to kai tsaye za ka gani mutane da yawa sun kalla, za a yi maka boosting ɗinsa, za ka ga mutane da yawa sun kalla har da wa'inda ma baka taɓa zata ba. Kuma sannan ta wannan hanyar za ka samu ƙarin mabiya. Wannan hanya ce mai kyau wacce za ka samu ƙarin mabiya. Mu dawo dai kan maganar posting ɗin. Maganar posting ita ce nan, idan za ka yi posting za ka ga inda akwai inda za ka saka description haka. To a wajen description ɗin nan za ka iya saka hash, saka ne wani celebrity wanda ka san shi ma Bahaushe ne, ana kawo abu ne na Hausa ko na irin Arewa Rediyo, su ma dai suna da mabiya a kan Facebook, wa'inda dai suke da mabiya, ka ɗan samu account nasu ka ɗan rubuta haka, sai kalmomin da wannan abun naka ya shafa. Amma dai na ga mafiya yawa waɗanda suka fi wannan 'yan kasuwa ne, wato masu posting a feji, waɗanda su ne suke su kaɗai na gani suka fiya tagging ɗin irin wannan. To ya kamata ace ka kula da shi ma wannan section ɗin, wannan section ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a ce ka kula da shi. So tari za ka gani kana yin posting a kan fejin ka, idan ka yi posting a kan fejin ka na Facebook, kai tsaye za ka ga mutane da yawa ba su kalla ba, amma dai kana yin posting a cikin group za ka ga mutane da yawa sun kalla. Idan kana da group kana yin posting, za ka ga mutane da yawa sun kalla, sun fi ma mutanen account ɗinka kallon wannan abun da ka ɗora ɗin nan, sun fi mutanen group ɗinka, sun fi yin comment a kai. Wato dai idan ka yi posting kai tsaye kuma idan ka yi posting a group abin yana da bambanci. To haka shi ma a page abin yana da bambanci gaskiya, amma dai ba lallai ba a ce ya kai irin na group ba gaskiya. Ba lallai ba a ce ya kai irin na group ba, domin group kowa zai iya magana a ciki, shi kuma Facebook, shi kuma page kai kai kaɗai ne za ka iya yin posting a kai, za ka iya ɗora abubuwan ka kamar yadda za ka ɗora a kan account ɗinka, amma dai shi kaɗai ne ake amfani da shi wajen samun kuɗi ko kuma wajen yaɗa kasuwanci da dama, kuma sannan ya yaɗu zuwa ga jama'a. Sunan shi dai a page da aka ba da damar yin wannan abubuwan. Ka sani shi ma Facebook hawa uku ne: akwai account ɗinka, akwai group, akwai page. Wayannan su ne nan hawan da ya kasance. To ya kamata ace ko a ina za ka yi posting ka saka masa wannan hashtag ɗin nan, duk da cewa a cikin group idan za ka yi posting babu wannan hashtag ɗin. Amma dai ya kamata a ce ka kula da wannan hashtag ɗin idan za ka yi posting a Facebook ne ko kuma in ce maka a page ne, domin an fi ma saka shi a page, an fi kula da shi a page, saboda page shi waje ne na kasuwanci, dole za ka yi tagging ɗin ga irin abubuwan nan.
Kar ka saka masa suna ɗaya. Idan ka saka suna ɗaya, ko searching aka yi ko kuma ya yi recommending ne ko kuma ce ya bi bayan sauran bidiyoyin da zai kasance irin wannan ne, to ba lallai bi bayan irin waɗannan bidiyoyin ba, sai dai ya bi bayan wasu bidiyoyin ko kuma ya kasance a can ƙasa. To ya kamata ace ka kula da wannan, saboda wannan shine na abin da zai ƙara ɗaga account ɗinka, kuma sannan ka ƙara samun mabiya. Sai ka gani cewa ɗan ƙaramin lokaci ka samu mabiyan da kai kanka baka taɓa zata ba. Amma dai ya kamata ace ka kula da waɗannan ɓangarorin gaskiya. In dai ka kula da waɗannan ɓangarorin, to za ka samu dukkan wani abu da kake so, ko kuma in ce dukkan wani abu da yake da buƙata. Za ka samu ƙarin mabiya, kuma sannan za ka samu masu baka talla, za ka samu masu samun maka da kuɗi. Yau ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka manta ka danna alamar subscribe, kana kuma ka danna alamar like idan bidiyon ya burge ka. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.
Yauwa ɗan uwa, dan Allah ɗan dakata, wani ɗan saƙo ne nake son na isar maka. Ɗan tsaya, wasu ɗan daƙiƙoƙi ne kaɗan da nake so in isar maka da wannan saƙon. Ɗan uwa, ka san Play Store? Ka san Play Store wata manhaja ce wacce ake ɗora application a kanta, wanda dukkan wani application a duniya, in dai kana so ka samu application ɗinka ya zama babba ko kuma mutane su mutunta wannan application ɗin ko kuma mutane su ɗauko wannan application ɗin su yi amfani da shi, to dole sai dai ka ɗora shi a Play Store ko kuma App Store. To kai tsaye dai na san kai Bahaushe ne, kana da application ko kuma ya kasance cewa kana so a haɗa maka application ko kuma kana so a ɗora maka application ko kuma kana da application kana so a ɗora maka shi akan Play Store ko kuma kana da website ko kuma kana so a ɗora maka shi kai tsaye a zuwa akan Play Store kai tsaye, to ka tuntuɓe mu ta wannan number, ka turo mana saƙo ta WhatsApp kai tsaye. Ga wannan number da ta fito akan screen ɗin nan, kai tsaye ka tuntuɓe mu a wannan number, kuma sannan za ka biya a ɗora maka shi akan Play Store. Kuma sannan za ka iya zuwa kai searching ɗin application ɗinmu da muka ɗora akan Play Store na Ibrahim Techtube da sauran application da muke da su da yawa akan Play Store. Yau ɗan uwa, ka danna alamar following a wannan bidiyon.